Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ɗan uwa ko ‘yar uwa matashi, ko ka san da naira ka 15,000 tana iya koma ₦100,000 a cikin wata ɗaya da izinin Allah? To ka biyo ni a cikin wannan bidiyo ka saurara daga farko har ƙarshe, ka ji matakan da ya kamata ka bi wajen mai da ₦15,000 zuwa 100,000 a cikin kwana 30, wato wata ɗaya, da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Kamaluddin Buhari daga Ɗan Awwa Multipurpose Center. Hanyar da za ka bi wajen mai da ₦15,000 zuwa 100,000 a cikin wata ɗaya ga ta nan a sauƙaƙe. Amma aiki ne wanda yake buƙatar haƙuri, aiki ne wanda yake buƙatar juriya. Idan ka san baka da haƙuri, baka da jajircewa, to kar ma ka fara, dan ba zai kai ka ba. Sai ka yi sacrificing lokacinka, sai ka yi haƙuri. Abu na farko da za ka yi, farko ka samar da ₦15,000. Idan ka samu ₦15,000 ta samu, sai abu na biyu, ka samar da mutum 10, su ne kwastomomin da za ka yi aiki da su, wanda ta jikinsu ne za ka dinga samun kuɗi har dubunka 15 ta koma 150,000, 100,000. To yaya za ka yi? Ka samar da mutum 10 wanda suke aiki da man fetur. Misalin mutane 10 da suke aiki da man fetur, akwai masu cajin waya, ɗaya kenan. Na biyu, akwai masu nukan markaɗe, injina na markaɗe, biyu kenan. Na uku, akwai masu injina na wando, ƙananan injina, wanda suke arewa sun san injin wando, ɗan ƙaramin inji na wando, akwai shi masu wannan. Na uku kenan. Na huɗu, akwai waɗanda suke tada janareto maƙwabtanka da daddare domin su sha fanka ko su yi wani abu dai da sauransu a cikin gidajensu. To ya danganci irin mutanen da kake tare da su. Sai ka yi wannan survey ɗin, ka haɗa mutum 10 wayanda za ka dinga yi musu supplying wannan mai ɗin. To ya za ka yi? Na farko, ka samu dubunka 15, sai ka sayi jarka 10 lita. Jarka 10 lita. Idan ka sayi jarkar ka 10 lita, da ita za ka yi amfani. Sai ka sayi lita, ma'auni kenan. Sai ka sayi funnel, abin zuba mai kenan. To sai ka samu wa'annan mutanen, ka gaya musu za ka dinga musu supplying ɗin mai a kullum tun da sassafe lau. Wanda suke aiki masu nukan markaɗe kenan, da masu nukan garin tuwo, da masu nukan, da masu caji. Su kuma in a wurinka za ka yi amfani da mutane ne wanda suke tada inji domin a gidajensu, sai ka ce za ka dinga kawo musu man fetur a har gida, ba sai sun je sun saya ba. To su kuma za ka dinga kai musu da yamma ko lokacin da suke buƙata na tadawa. Na gaba abin da za ka yi, to sai ka yi bincike nawa ne farashin man fetur a wurin mu. Da yanzu a wurinmu da yake muna can ƙarshe boda Mai'adua Local Government, Katsina State, abin da ake sai da mai a gidan mai ₦1,100 da kusan naira 90, kusan 1,200 kenan. Su kuma 'yan bumburutu abin da suke saida mana mai ₦1,600. To duk lita 10 in ka ciko ta, wannan lita 10 in ka ba da 12,000, to za ka samu lita 9 a ciki. To idan ka raba kwastomominka lita 12, kana da kwastomomi aƙalla wanda kowanne zai karɓi lita 3 zuwa 4. To in lita 3 zuwa 4 ne, duk tafiya farko, rawun farko da ka je gidan mai ka dawo, za ka ba mutum uku mai. Wannan mutum ukun in ka saida musu a farashin 'yan bumburutu a kan ₦1,600 mu a nan yadda ake saidawa, to kana da naira dubu, za ka samu a kan wannan jarkar za ka samu 2,400. To ka ɗauka ka biya kuɗin mashin ₦400 ya kai ka gidan mai ya dawo da kai, in kuna kusa da gidan mai kenan. To nan za ka ajiye ₦2,000 a first round. Ka yi serving ɗin mutum uku da farko. Sai mutum uku na biyu, sai ka koma bayan ka karɓi kuɗinka a wajen wa'ancan da ka kai musu. Dama ba batun bashi, cash and carry ne. Ka kai musu, sai ka koma ka sake siyo wani mai na 12,000, shi ba ka sake raba mutum uku na second round.
Dan ka raba musu su ma, za ka sake tashi aƙalla ka ajiye ₦2,000 a matsayin riba, 4,000 ta haɗu. Aƙalla ba a ƙasar ba, in ka sake samun wasu mutum uku, dama mutum 10 muka ce ka samu, ka koma third round, za ka sake siyo mai ka sake ba mutum uku. Su wannan mutum ukun da za ka ba su ma, aƙalla za ka samu ₦2,000. To a nan kaga 2,000 sau uku shine 6,000. 6,000, bayan ka cire kuɗin komai da komai, aƙalla za ka iya tashi da ₦4,000. Da naira nawa? 4,000. Ka kashe abin da ka kashe. To ₦4,000 in kai saving ɗinta, za ta baka ₦120,000 a wata, a kwana 30 kenan, banda wannan dubunka 15. Idan ka haɗa da naira ka ₦15,000, kuɗinka zai koma 135,000. Can kuma ka kashe wajen naira fa 2,000 in ka lura ka ɗauka. To wannan business ne wanda za ka iya fara shi, baya buƙatar ragwanci. Idan gidan man ma babu nisa, za ka iya takawa a ƙafa ka je. Kuma abu ne wanda in ka tashi tun da safe ƙarfe 8, za ka iya kammala wannan hada-hadan naka kafin ƙarfe 10 ka gama raba mai. Idan kana da two batch kuma, waɗanda su kuma suke tada inji da yamma da dare, ya danganci da irin birnin da kuke ciki. Su kuma za ka iya sake second round ɗin da dare ka ba masu injina, masu lita 2, masu lita 3, ka rarraba musu. Nan ma wata additional riba ne. Duk wanda ka ba ne za ka je sai ka sayar, sannan ka je ka sayo. Ka ga the same kuɗi ne kake juyawa. Wannan shawara ce ga matasa wanda suke cewa babu sana'a. Akwai sana'o'i, tunani ne yake karanci. Mu dinga tunani, faɗaɗa tunani a kullum yadda taro sisin mu zai ƙaru. Wannan additional source of income ne, kuma wani business ɗinka wannan ba zai hana ka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai neman ƙarin bayani yana iya tuntuɓar mu a waya, lambar wayar mu wanda za ta kasance a kan screen da izinin Allah. Mai magana Kamaluddin Buhari daga Ɗan Awa Multipurpose Center.